Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
Ta jama'a, barkamu da wannan lokaci, ga kanin labaran duniya. Dakarun Amurka da na Najeriya sun kashe 'yan ta'adda akalla 20 a wasu sabbin hare-haren da suka kai da yammacin jiya Lahadi a arewacin gabashin ƙasar. Zanga-zanga ta sake barkewa a birnin Nairobi, Kenya da kewaye kan tsada da kuma hawa farashin man fetur a ƙasar. Iran ta kafa hukuma ta musamman da za ta riƙa kula da mashigin Hormuz a daidai lokacin da ministocin kuɗin ƙungiyar G7 ke taron su a Faransa don lalubo hanyoyin rage tasirin yaƙi a ƙasashensu. To yanzu ga labaran yadda suke. Najeriya da Amurka sun sanar da kashe 'yan ta'adda akalla 20 a hare-haren haɗin gwiwar da suka kai a yankin arewa maso gabashin ƙasar a jiya Lahadi. Wannan farmakin ya zo ne kwana ɗaya bayan da Amurka ta sanar da kashe Abu Bilal al-Minuki, jagoran ƙungiyar IS a yankin. Kamar yadda za a ji a wannan rahoton na Abdulkarim Ibrahim Shikal.
AFRICOM, wato rundunar sojan Amurka mai kula da nahiyar Afirka, ce ta fara sanar da kai wannan farmaki kafin daga bisani kwatar tsaron Najeriya ta tabbatar da hakan. Masani tsaro Dr. Yahuza Getso ya ce farmakin alama ce da ke tabbatar da cewa yarjejeniyar tsaro da aka kulla tsakanin ƙasashen biyu ta fara aiki.
Muna iya cewa ta fara aiki gadan-gadan kenan, amma wani hanzari ba gudu ba shine bincike ne zai tabbatar da cewar an kashe waɗannan da ake cewa an kashe. Kuma ina ake maganar kisan 'yan ta'adda mutum 20 bayan cewar in dai har da gaske ake yin wannan aikin, ai za a iya kaiwa ga gungun da za a iya kashe mutane sama da 50 ko wani abu mai kama da haka. Mutane ne wanda suke haɗuwa a gurare inda suke taruwa su da yawa, ba rarrabuwa suke yi ba.
Shalkwatar tsaron Najeriya ta ce an kaddamar da farmakin ne daidai lokacin da 'yan bindigar ke ƙoƙarin sauya matsuguni sakamakon matsin lamba, yayin da Dr. Yahuza Getso ke nuna fargaba a game da wasu abubuwa da suka fara bayyana a cewarsa daga lokacin da aka gayyato Amurka zuwa Najeriya.
Abin da ya ɗaure mana kai shine ko menene dalilin da ya sa ƙasar Amerika ta karɓe wato filin sauka da tashin jirage a jihar Bauchi. Duba da cewar zuwan su sojojin Amerikan ya sa 'yan ta'addan na gabas ta arewa maso Najeriya suna ƙara samun ƙaimi da ƙwarin gwiwa da bayyana waɗansu makamai waɗanda da can ba a san su da su ba.
Najeriya dai ta kulla yarjejeniyar tsaro da Amurka ne sakamakon matsin lamba daga Donald Trump, wanda ya yi zargin cewa ana kashe Kiristoci a ƙasar amma ba tare da mahukunta sun ɗauki matakan ba su kariya ba.
To muna Najeriya, inda ƙungiyar Kiristoci ta Kana reshen jihar Oyo ta tabbatar da cewa adadin mutane 46, aksari ƙananan yara ne, aka sace daga makarantu biyu da suka fuskanci harin 'yan bindiga a ƙarshen makon jiya. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ɗaya daga cikin makarantun da wani malami suka bayyana a wani bidiyo da maharan suka sake, inda a ciki suka roƙon gwamnan jihar Seyi Makinde ya taimaka wajen ceto su daga hannun 'yan bindiga. Kakakin 'yan sandan jihar Oyo, DSP Ayanlade Olushola Olayinka, ya bayyana mana halin da ake ciki.
Community close to one another, so the attacker simultaneously attacked.
Duka al'ummomin biyu na kusa da juna, don haka mayaƙan sun kai hare-hare makarantun ne kusan lokaci guda, inda suka yi garkuwa da wani adadi na ɗalibai da ba a kai ga tantancewa ba da kuma malamai shida. Abin takaici, mutane biyu sun rasa rayukansu yayin harin, wato malami ɗaya da wani ɗan kabu-kabu da ya nuna turjiya lokacin da maharan ke ƙoƙarin ƙwace babur ɗinsa. Dangane da tambayarka ko me 'yan sanda ke yi domin ceto waɗanda aka yi garkuwa da su, tun daga lokacin da aka tabbatar da harin, kwamishinan 'yan sanda ya yi umarnin baza jami'an 'yan sanda domin farautar maharan da kuma ceto ɗalibai da kuma malamansu domin a sake haɗa su da iyalansu. Kuma a halin da ake ciki, kwamishinan 'yan sanda ya sake tura wata tawagar jami'ai domin ƙara azama wajen tabbatar da cewa an ceto yaran.
Intensifying efforts in ensuring that the children are rescued on board.
Kakakin rundunar 'yan sandar jihar Oyo. To jami'an hukumar DSS a Najeriya sun kama tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i bayan kotu ta bayar da belin sa kan naira miliyan 100. Jim kaɗan bayan da kotu ta bayar da belin sa kan tuhumar da hukumar ICPC ke masa, jami'an DSS suka kama tsohon gwamnan El Rufa'i kan zargin datsar wayar mashawarcin shugaban Najeriya kan tsaro Malam Nuhu Ribadu. To sakamakon yadda kwamitin tantancewa na jam'iyyar APC na ƙasa ya gudanar da ayyukansa wajen fidda 'yan takarar majalisun tarayya a faɗin Najeriya, wasu 'yan majalisar ba su samu damar takarar zaɓen shekarar 2027 ba, yayin da wasu ke tunanin an yi kumbiya-kumbiya. Koya masana a wannan ɓangaren ke kallon yanayin? Dr. Nazifi Wada Salisu, Wato Mai Gatari, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a tarayyar Najeriya.
Waɗansu shafafu da mai su yi amfani da screening ɗin wajen bawa waɗanda suke so dama. Wannan shine babban abin da yake kawo ma matsala ɗin, ko kuma wajen daƙile wanda ba a so ya kai. Ko a wurin screening ɗin na majalisa, misali in an zo na da ministoci ko wani abu, akan yi amfani da irin wannan dama. Kamar a farkon shigo gwamnatin nan mun ga yadda aka ce waɗansu sun rubuta ƙorafi, aka yaƙi tantance waɗansu daga cikin waɗanda shugaban ƙasa ya rubuta da niyyar zai naɗa su ministoci. So akan yi amfani da irin wannan a daƙile mutum a gurin screening. To irin wannan kuma idan shi wanda aka daƙile ɗin yana da madafa, yana da ƙarfi, to a nan shi ma zai nuna ƙarfinsa. To wannan yana wanzar da wato wannan hayaniya ko ɗumamar yanayi na siyasa.
Masanin siyasar ƙasa da ƙasa kenan a Najeriya. To a jamhuriyar Nijar, Majalisar Kolin Musulunci ta ƙasa ta tsiyar da ranar 27 ga watan Mayu a matsayin ranar bikin babbar sallah ko Eid al-Adha. A cikin wata sanarwa da ta fitar jiya Lahadi ta kafar talabijin ɗin ƙasar, majalisar ta ce ranar wadda ta yi daidai da 10 ga watan Zulhijja na kalandar Musulunci za ta kasance ranar bikin sallar layya a duk faɗin ƙasar. Majalisar ta yi amfani da damar domin jajintawa al'umma game da halin rashin tsaro da ke addabar wasu yankunan ƙasar. A Ghana, shugaba John Dramani Mahama ya sanar da shirin da ƙasarsa ke yi na ficewa daga cikin shirin tallafin kiwon lafiya na Gavi nan da shekarar 2030, inda ce ƙasar na ƙoƙarin dogaro da kanta a fannin samar da kuɗaɗen kiwon lafiya da kuma allurar rigakafi. A lokacin da yake gabatar da jawabi a wajen taron kiwon lafiya na duniya karo na 79 da ake gudanarwa a birnin Geneva na Switzerland, shugaba Mahama ya ce ci gaban da Ghana ta samu a fannin samar da kuɗaɗen kiwon lafiya da allurar rigakafi ya nuna irin ƙoƙarin da take yi na samar da sauyi ga tsarin kiwon lafiya a duniya.
Ghana lost $78 million.
Ghana ta yi asarar dala miliyan 78 na tallafin kiwon lafiya bayan dakatar da shirin USAID. Waɗannan kuɗaɗe ana amfani da su ne a shirye-shiryen yaƙi da zazzaɓin cizon sauro da kula da lafiyar mata da yara da samar da abinci mai gina jiki da shirin yaƙi da cutar ƙanjamau wanda ya shafi gwaje-gwaje da bayar da magungunan rigakafin cutar. A yau ina mai farin cikin sanar da ku cewar Ghana tana kan hanyar ficewa daga cikin masu amsar tallafin Gavi nan da shekara ta 2030, kuma muna fatan nan gaba kaɗan za mu fara ba da tallafi.
And we hope to transition into a donor in the not too distant future.
Shugaban Ghana John Dramani Mahama. To an yi gama mai zafin gaske tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zanga a birnin Nairobi, Kenya da kewaye biyo bayan yajin aikin da masu ababen hawa suka tsunduma a faɗin ƙasar. Shamsiyya Haruna ta haɗa mana wannan rahoto.
Masu zanga-zangar sun tara manyan hanyoyi inda suka ƙona tayoyi suna kuma jifan jami'an tsaro. Sai dai rundunar 'yan sandan kwantar da tarzoma ta yi amfani da barkonon tsohuwa da harbe-harbe a saman iska domin tarwatsa dubun dubatar matasan da suka mamaye tituna. Wannan yajin aiki ya samo asali ne bayan da hukumar lura da harkokin makamashi da fetur ta ƙasar ta ƙara farashin man fetur da sama da kashi 23, inda farashin dizal ya tashi da kusan shilin 46 kan kowace lita. Masu motocin bas wato matatus da masu tuka taksi haɗi da 'yan babura ko kuma boda-boda da manyan motocin dakon kaya duk sun ajiye aiki, wanda hakan ya sa dubin dubatar mutane tafiya a ƙasa. Kafin tafiya yajin aikin, ƙungiyoyin sufuri sun sanar da ƙarin kashi 50 na kuɗin mota ga duk wanda zai yi tafiya. Jami'an tsaro sun riga sun kama mutum akalla 225 a faɗin ƙasar sakamakon hargitsin da aka samu yayin zanga-zangar. Ministan kuɗi na ƙasar John Mbadi ya bayyana cewa tsadar man ta samo asali ne daga koma bayan da aka samu a kasuwannin duniya saboda rikicin Gabas ta Tsakiya, kuma gwamnati na ƙoƙarin zama da masu ruwa da tsaki domin lalubo mafita.
To hukumar lafiya ta duniya ta ayyana barkewar da cutar Ebola ta sake a jamhuriyar Congo da kuma Uganda a matsayin barazana ga lafiyar al'umma a sassan duniya. Sai dai hukumar ta ce a wannan karon girman barazanar Ebola bai kai na annobar corona da duniya ta sha fama da ita ba. Don haka babu buƙatar rufe iyakokin ƙasashe. Hamshakin attajir nan na Afirka kuma ɗan Najeriya Alhaji Aliko Dangote ya sanar da aniyarsa ta ƙara zuba hannun jari a babban aikin masana'antar takin zamanin Habasha daga dala biliyan 2.5 zuwa sama da dala biliyan 4. Wannan ƙarin zai tallafa gaya wajen samar da wutar lantarki da wurin haɗa takin zamani da buhuna da wasu ayyukan da za su kawo ci gaba. Kabiru Muhammad Ɗanbauci ya haɗa mana wannan rahoto.
Shugaban kamfanin na Dangote, Alhaji Aliko Dangote ne ya sanar da wannan sabon shirin ranar Lahadin nan a garin Gode na ƙasar Habasha, Lamarin da yake zuwa bayan ziyartar wurin aikin tare da Firaministan ƙasar Dr. Abiy Ahmed domin tabbatar da yadda aiki ke gudana. Ƙara zuba jarin dai zai taimaka don samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 120 da wurin haɗa takin zamani na NPK tan miliyan 2 da kuma buhuhunan leda na zuba kayayyaki. Kamfanin na haɗin gwiwa ne tsakanin Dangote da hukumar zuba jari ta ƙasar Habasha, wato Ethiopian Investment Holdings a turance, wanda ake sa ran zai riƙa samar da tan miliyan 3 na takin zamani a duk shekara da zaran ya fara aiki. Daga ƙarshe ana sa ran wannan haɗaka za ta rage dogaro da takin da ake shigowa da shi daga wasu ƙasashen, sannan zai bunƙasa noma tare da samar da ƙarin abinci a yankin gabashin Afirka.
To, ƙasar Botswana ta soke a hukumance dokokin da suka tanadi hukunci mai tsauri kan mutanen da aka samu da laifin aikata luwaɗi ko maɗigo a ƙasar, abin da ya sa ta zama ta farko a nahiyar Afirka. Wannan da ya biyo bayan hukuncin kotun kolin ƙasar da ya soke dokar da ya bayyana a matsayin wacce ke tauye hakkin ɗan adam. A baya bayan nan dai ƙasashe da dama Afirka, ciki har da Senegal, Ghana da Mali da Burkina Faso, dukansu sun tsaurara dokokin yaƙi da masu aikata auren jinsi a ƙasashensu. Iran ta sanar da kafa wata hukuma ta musamman wadda jami'anta za su yi aikin kula da mashigin Hormuz, inda daga yanzu ƙasar ta yankin gabashin Gabas ta Tsakiya za ta riƙa tantance jiragen da ke ratsa mashigin gabanin sahale musu ratsawa ko akasin haka. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Rundunar juyin juya hali ta Iran da ke sanar da wannan mataki a saƙon da ta wallafa a shafinta na X ta ce za ta fitar da cikakkun bayanai nan gaba game da aikin hukumar kula da mashigin na Hormuz. Tuna ita ma rundunar sojin ruwan Iran ta wallafa makamancin saƙon game da samar da hukumar, ko da yake babu cikakkun bayanai. Sai dai wata kafar Iran da ke yada labaranta da Ingilishi ta ce ƙasar na ɗaukar matakai ne wajen ganin ta tabbatar da ikonta ko kuma mallakinta ga mashigin na Hormuz. Tun bayan da Amurka ta kaddamar da yaƙi a kan da ranar 28 ga watan Fabrairu ne Iran ta kulle mashigin na Hormuz, wanda ke wakiltar kaso mai yawa na hada-hadar kasuwanci ta ruwa. Kuda yake an samu sassauci a mashigin bayan yarjejeniyar da ta faro aiki a ranar 8 ga watan Afrilu, sai dai hatta cikin sharuɗan shiga tattaunawa da Amurka da ta miƙa, Iran ta nana ta buƙatar amincewa da ita a matsayin mai cikakken iko da mashigin. Iran ta bayyana cewa yanayin zirga-zirgar jirage ba zai taɓa dawowa daidai a mashigin na Hormuz kamar yadda yake gabanin faro yaƙin da Amurka ta kaddamar a kanta ba.
To, ministocin kuɗi na ƙasashen ƙungiyar G7 ta mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya sun fara taron su a wannan Litinin a birnin Paris na Faransa, a daidai lokacin da duniya ke fuskantar rikicin kasuwanci da na siyasa. Ƙasashen da suka turo tawagoginsu a taron sun haɗa da Jamus, Birtaniya, Kanada, Amurka, Italiya da Japan, sai kuma Faransa mai masaukin baƙi. A tsawon kwanaki 2 mahalarta taron za su mayar da hankali kan lalubo hanyoyin rage tasirin rikicin Gabas ta Tsakiya a ƙasashensu. Wasu masu ƙarfin faɗa a ji a gwamnatin Firaministan Indiya Narendra Modi sun buƙaci gwamnati da ta bujuro da wani tsari da zai tilasta wa iyalai a ƙasar ƙara yawan haihuwa da zummar magance matsalar ƙarancinta da ake fuskanta a 'yan tsakanin nan. Inda ya ce ƙasa mafi yawan jama'a a duniya, inda take da mutum biliyon 1 da miliyon 400 da 'yan kai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashen cewa adadin al'ummar ƙasar ka iya ƙaruwa zuwa mutum biliyon 1 da miliyon 700 daga nan zuwa shekara 2060. Dakarun Isra'ila sun bayyana cafke wato jiragen ruwa da ke cikin tawagar kayayyakin agaji da za a kai Gaza a wannan Litinin. A makon da ya wuce ne tawagar jirage ɗauke da ɗimbin kayan agaji waɗanda masu fafatuka ke yi musu rakiya tabbar Turkiya a hanyar ta isa Gaza don tallafawa al'ummar Falastinu da ke cikin mawuyacin hali. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana tawagar da shirin haɗa baki da ƙungiyar Hamas mai gwagwarmaya da makami. A makonnin da suka gabata ma wani ayarin jiragen ruwa da dama ya isa a Gaza, yayin da Isra'ilar ke ci gaba da tsare wasu 'yan fafatuka a ƙalla guda 10 waɗanda ta ci sun shiga ƙasar ne da kuma neman haɗa baki da ƙungiyar Hamas.